Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar, kashi na 24 na marubuciya Sajida Nijar. A hankali ta ɗago dubanta ta sauke a kansa, yanda yake raɓewa ya wani irin yin zuru-zuru da shi, sai ta ji wani irin tausayinsa irin na uwa da ɗa na tsarga mata a zuciya. To me kuma za ta yi wa fushi? Duk fushinta an riga an ɗaura. Yarinyar ta tabbatar mata ta ce, ta tabbata mata ce a wajen Taufik, ya dace ta sarara wa yaronta kaɗan ya sha iska da ran shi. A sanye ta ce, ku tashi ku raka ta ɓangarenta ta ci abinci ta huta. Daga Malika har Zara'un sun yi mamaki aino, ba su zata za ta faɗi haka ba. Sai dai kuma lamarin na Ubangiji, dama mamansu ta saba ba da mamaki a lokacin da ake tunanin shan wahalarsa sai a same ta da sauƙi sosai. Da farin ciki suka taimaka mata suka miƙe suka fice. Sai a lokacin ya ƙarasa ya duka sosai kansa a ƙasa, hannayensa na rawa, ya kasa cewa komai. Dama shi ɗin mai rauni ne sosai. Idan kana son ganin an daka an daka an daka bai faɗi ba, yayansa ne. Shi dama kaɗan abu ya taɓa masa zuciya sai kuka, har suma yake yin abu ya masa zafi a rai ko ya tsorata shi. Bata saki fuska irin sosai ɗin nan ba, amma kuma ba a mugun ɗaure ba, ta nisa ta ce, Taufik, yau kai ma ka zama magidanci, ka zama miji, za a kira ka da mai gida. Taufik, ka yi ƙoƙari ka aikata alkhairi a zamantakewarka da matarka. Ka kula, kar ka bari wani abu na rashin kula da iyali ya kai ka ga shiga wuta. Kar ka danne haƙƙin mutane kaji, ka kula da ita sosai, sannan ka toshe dukkan wata hanyar da ke iya haifar mata da sake irin na wasu maza har matayensu su aikata mummunan aikin da zai halaka su baki ɗaya. Ka fahimce ni? Kansa ya gyaɗa da sauri yana sauke ajiyar zuciya. Lallai ya samu relief a kan damuwar da ke damunsa, ba wai saki masa ta ba, amma kuma yadda ta yi ƙoƙarin nuna zuwa gaba tana iya sakkowar, sai ya ji wani irin farin ciki da nutsuwa a zuciyarsa. Zaunawa ya yi a tayil a nan inda masu jiran fitowarsa ke gadin shi domin ya ba za su tambayi Malika ko Zara'u wace ce suka shigo da ita ba, wacce suka buɗe can suka shiga tare ko wacce suka shiga tare ba. Amma su dukansu jininsu a kaifa yake, jira suke ya fito. Suna haka ya fito daidai ummansu za ta shiga. A lokacin har ana kiran sallar isha'i fa, amma ita ƙoƙarin shiga take, don haka ya ya ficewarsa masallaci gudun kar ta tare shi da wata magana. A wannan daren dukan yadda suka so jin wani abu gagarar su yayi, domin ba za su iya zuwa kai tsaye su tambayi mama ba. Su da kansu sun san babu wata shakuwar da za su iya yi mata irin tambayar nan kai tsaye a tsakaninsu. Haka kuma suna kallo Taufik ya da ya shige wajen can kafin su Malika suka fito suna ‘yar dariya suka nufi ɓangaren mamansu. Zuwa lokacin Naila ta fi shiga tashin hankalin abun nan, Duda ta san ba aure za a ɗaura ba su sani ba, amma gaba ɗaya duka wata nutsuwarta ta tarkata ta tafi wajen da ba ta son ta je. Sai da dare ya tsala sosai sannan ta bi bayan yayarta, domin mutane kowa ya kama gaban shi, sai masu gadi da ke shawagi a gidan. Haka kuma Taufik bai fito ba, kuma yayansa bai shigo ba. Sun kasa sun tsare ba mai yi wa ‘yar uwarta magana, suna jiran dawowar Sharif don sun tabbata ko menene idan ya zo zai daidaita shi. Tabbas tana nuna baƙunta da rashin sabo da wasu abubuwan, ciki kuwa har da irin yadda bayan sun gama sallah tare da angon nata ya ringa mata tambayoyi da amsar su da yake samu daga wajenta kai tsaye ke saka shi wani irin mamaki da ƙara dubanta duban tsanaki, har ya miƙo hannunsa ya kama nata a hankali. Hakan ya sa suka haɗa ido da shi.
Inda ta ji wani irin tsoro da fargabar riƙe mata hannun da ya yi, har ma yana ɗan matsa mata hannun. A hankali ya sakar mata murmushi yana faɗin, "Fatan yanzu zan iya, my Rehab." Ta sa kanta a ƙasa tana sa hana jikinta yin ɓari, sai dai abin ya gagara ne domin ƙara matse mata hannu da yake. Tsoro ne ya kama ta ta kasa haƙuri da hakan, da sauri ta miƙe tana nufar saman gadon ta hau ta zauna, ta takure jikinta tana son hana ma kanta rawar jiki da juna da tsoro, amma hakan ya gagara domin tunda Allah ya halicce ta bata taɓa samun matsewar waje irin haka ba. Da mamaki shi kuma yake kallon ta da ya ɗora hakan a matsayin to ai dole ta yi baƙunta, baƙunta ke damunta. Don haka ya miƙe shi ma a natse ya sake komawa don ƙarasa kintsa kanshi kafin ya tsaya a gaban madubi yana sauke ajiyar zuciya. Hamdala ya bayyana yana shafa ƙirjinsa sannan ya sauke dubansa a kan. A hankali ya ɗora hannunsa a kan shi yana shafawa domin jinsa yake wani iri. Ita ma a nata ɓangaren tunani take gaba ɗaya jikinta rawa, haka ma nashi, domin daga ita har shi ɗin a wata duniya ta daban suke. Hakan ya sa duk abin da ya nufa da niyyar yi yake yi da ƙarfi-ƙarfi da kuma zafi-zafi da sauri-sauri don ya cika babban burinsa na sai ya burge ta. Ita kam tunani take ba ta taɓa ganin sakarya kamar amarya irinta ba. Ba kitso, ba ƙunshi, ba gyaran jiki irin na amare, ba kwalliya. Hatta da ƙamshin da take na turarurruka na da ne. Gata da jallabiya dare a saman ɗare a saman gadon da ta tabbata ya kai miliyan 3 ko sama da haka, wai ita amarya. A haka dai sai da suka cika junansu da farin ciki a cikin wannan dare. Shi kam rabonsa da ya cika dare a waje irin haka tun daren da ya rasa mahaifin shi. A matuƙar gajiye yake kamar yadda ya wuni yana aikin ƙarfi, bayan ba haka ba ne, ya wuni yana karatu tare da Yashek. A hankali ya fito daga motar bayan bodyguard ɗinsa ya buɗe mishi, ya miƙa masa wayoyin shi da baya iya riƙe su da kyau. Yana duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa na hagu. Ya ga ƙarfe 2 ce har ta gota, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Yana mai ci gaba da ambaton Allah a ƙasan zuciyar shi domin ya san shi ne kaɗai mai sanyaya masa da dukan tunanin shi. A rikice ya fito, haka ma a guje ya fito daga shi sai jallabiyar da ke jikinsa wacce ya saka ta a baibai. Hannunsa ɗaya a saman kanshi, ɗayan kuma yana yarfewa. Ya so nufan ɓangaren mahaifiyarsa yana ihun ya shiga uku, ya kashe ta. Ta mutu, ta mutu. Sai ga yayansa wanda ya kusa shiga ɓangaren shi. Ya tsaya rikice ya juyo inda gabansa ya yanke wani irin faɗuwa har ma ya ga ƙafarsa daga tsayen da yake. Ihun da yake ya saka maman shi zabura da dan gyangyaɗin da ya fara ɗaukan ta a falonta sakamakon rashin ganin shigowar Sharif wanda bai saba masa haka ba sam, sai ta kasa zuwa ɗakinta ta zauna tana jira ta duba lokaci har tsoro ya fara kama ta, ta samu ya yake sanar mata suna tare zai shigo anjima. Shi ne har gyangyaɗin da ke ɗaukanta tana farkawa ihun ya saka ta miƙewa tsaye a tsorace ta hanyar fita tana buge ƙafarta da jikin kujera cike da tashin hankali ta fito jin ihun Taufik. Shi kam abin da ya dame shi a lokacin shi ne ƙin farfaɗowar Rehab da ta sume mai.
Ganin sa duƙe a gaban yayansa da ke tsaye sai da ajiyar zuciya ta ƙwace mata. Ga direba da mai gadi da bodyguard don sun zo, sai masu gadin gidan da suka ci gaba da shawaginsu. Juwa ke ɗibansa haka zuciyarsa ke balbalewa yana kallon Taufik. A haukace Taufik ya ce, "Wayyo Allah na yaya, ka zo ka gani ba ta motsi. Ban san ba ta motsi ba sai da na gama. Ban san ta mutu ba sai da na gama. Yaya ina yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Rehab ɗita." Da wani irin sauri mama ta juya ta nufi ɗakin nasu, jiki na rawa kama zuciyarta. Sharif kuwa da ƙyar ya iya rintse idanuwansa yana jin gefensa guda na ɗaukan wani irin rawa tamkar zai rasa gefe guda na jikinsa. Da ƙyar ya kuma iya buɗe dubansa yau bodyguard ɗinsa alamu na ya miƙar da Taufik ɗin, sannan ya yi wa sauran alamun su tafi su ba su waje. Da sauri bodyguard ɗin ya miƙar da shi tsaye yana faɗin, "Haba sa Taufik, ka nutsu mana don Allah, kana ganin yayanka ma ba shi da lafiya fa." A hankali ya rukunkume yayan nasa yana kuka ya ce, "Ni ban san yaya ake yi ba, ni dai ina yi kawai sai ta mutu." Idanuwan Sharif ne suka kaɗa suka yi ja don ba su taɓa yin irinsa ba. Jikinsa na sakewa yake daga yanayi na riƙewa, dukan wani tunaninsa tsayawa yake, haka kuma ƙofofin hancinsa sun fara yi masa rowar janyo masa isasshiyar iskar da zai shaƙa, sai janye ta cikin iskar da zai shaƙa ma janyo ta yake da ƙyar. Fitowa mama ta yi da sauri ta nufo su. Tsirawa ido ta nufo su ya tsirawa ido yana ganin yadda bodyguard ɗinsa ke ta faman son daidaita Taufik wanda ke rusa kuka har numfashinsa na ɗaukewa. Ta iso jikinta a mace gaba ɗaya, hankalinta ba a jikinta ba. Ta sauke dubanta a kan Sharif, muryarta a sanye ta ce, "Ba ta mutu ba. Ta kawo ɗakinta ne shi kuma ya haike mata. Ku kira min Dr. Umaira a je a ɗauko ta asibitin Sharif ta zo ta yi mata ɗinki ta farfaɗo, amma ba ta cikin hayyacinta." Nihad da Naila da sai zuwa lokacin suka ji hayaniyar suka fito, kasancewar a ƙofar ɓangaren ta ne komai a kunnensu ya sauka, hakan ya sa suka ringa kallon kallo don sanin abin da ya faru. A hankali ya ɗan miƙa hannunsa don ya riƙo hannun bodyguard ɗinsa da ya fi kusa da shi don ya riƙe, domin baya son kifawa ƙasa, don ji yake zuwa yanzu kamar rawa ake da shi a waje ɗaya. Sai dai ganinsa ne ya nuna masa yana kusa da shi ɗin, domin a nesa yake da shi yana riƙe da Taufik da ya kasa nutsuwa duk da jin mutuwa ba mutuwa ta ba, suma ce ta. Hakan ya sa yake ɗan lalube kamar sau biyu kafin kwata-kwata ma hancin nasa ya daina ba shi numfashi. Haka kuma ƙafafuwansa su daina ɗaukan shi, ya tafi da baya ya maku a ƙasa inda numfashinsa ya ɗauke gaba ɗaya, kuma ƙafafuwansa suka sake shi suka maka shi a gaban matarsa da ƙanwarta da ƙanin shi da kuma mahaifiyarsa da yaron shi. Wani gigitaccen ihu ne ta saki a rikice ta nufo wajensa. Da sauri bodyguard ɗinsa ya tare hakan, wato ya hana mata ƙarasawa inda yake kwance. Da wani irin gaggawa ya saki Taufik, da wani irin sauri ya nufi kan Sharif. Lokaci ɗaya kuwa ya danna abin da ke kunnensa ya shiga magana da yaren Turanci a hargitse, sannan da hannunsa ɗaya ya nuna mama da ta daskare da maganar da take cewa ta matsa gefe kaɗan, ya mata nuni da kar ta taɓa Sharif ɗin. Hakan ma Taufik da ya juyo a firgice ya sauke dubansa a kan yayansa ya so nufo shi da gudu, shi ma ya tare shi da hannunsa ya masa nuni kar ya kwar kowa ya taɓa shi. Kuka Nihad ke yi na mijinta da ke kwance, ga wannan shegen sai kakkare shi yake ya hana kowa ƙarasawa kusa da shi. Ciki har da mahaifiyarsa da kuma Naila da ta gama fahimtar macen da aka shigo da ita mata ce aka yi wa namijin da ta kamu da san shi har ma ya kwanta da ita, har ake faɗin Taka budurcinta ne ya haike mata, shi ne ta suma. Ita ma ba ta da zaɓin da ya wuce ta yi kuka kamar ba gobe, kamar za ta mutu da kururuwa da komai. Mama ta yi tangal-tangal tana kallon Sharif inda gaba ɗaya tunaninta da komai nata ya tsaya cak. Ƙwarai ta san tsarin hana taɓa Sharif, wanda a lokacin da aka rubuta hakan sai da ya saka banda mahaifiyarsa, ita da kanta ce ta saka har ita, don ana iya amfani da kalar fuskarta a matso kusa da shi. Da sauri Taufik ya taro ta jikinsa don kar ta faɗi, domin juwa ke kwasarta sosai har ana ganin yadda take walagigi da ita a wajen. A hankali ta shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharif faɗuwa, Sharif ko mutuwa zai yi. Sharif kar ka min haka don Allah, kar ka yi min haka don Allah, ya zan ƙare. Sharif ka motsa don Allah, ka motsa Sharif, wayyo Allah na. Ta ƙarashe tana rukunkume Taufik da zuwa lokacin baka san hanci da ido kamar zai zauce haka yake ji, haka kuma suma na gab da zuwar masa shi ya sani ne. Shigowar motar asibiti da ta sojoji ya saka bodyguard ɗinsa da sauri ya tallafe shi. A lokacin wasu sojoji huɗu suka sako suka saka shi suka ɗora shi saman gadon da aka fitar daga cikin motar. Da sauri bodyguard ɗin ya ƙarasa wajen mama ya kama hannunta ya nufi bayan motar inda aka saka Sharif ɗin ya taimaka mata ta hau da sauri. Ta ƙarasa wajen da likitan ke ta ƙoƙarin dawo da shi da abin taimaka numfashi. Ya dawo ya jona masa yana ta auna shi tun a cikin motar. Ɗakin da take likitocin suka shige suka tallafo ta ita ma bayan sun saka mata hijabi, domin mama ta saka mata rigar da tuni suka fito da ita suka tallafe ta suka saka ta a motar, sannan suka rufe suka yi gaba inda bodyguard ɗin ya kama hannun Taufik ya nufi ɓangarensa da shi ya tsayar da shi kafin ya daki gefen kafaɗarsa da ƙarfi. Hakan ya sa ya zabura daga galau-galau ɗin da yake yana kallonsa a firgice ya ce, "Ka farka, namiji ba haka yake zama ba idan abu ya same shi. Ka motsa ka shiga ka tsaftace jikinka ka fito mu bi bayansu sun tafi asibitin Sharif ne." Wata iriyar ajiyar zuciya ya sauke, jikinsa na rawa kamar sai yanzu ya kuma gane me yake ciki, ya ce, "Wayyo na shiga uku, yayana ya suma, ba shi da lafiya ne, me yake damun shi? Me yake damun shi? Idan wani abin ya same shi yaya za mu yi? Rehab ma ta suma, wallahi ni ma ji nake sumar tawa a kusa take." Bodyguard ɗin ne ya girgiza kansa yana ganin anya Taufik ba da sangarta ba kuwa. A dake ya ce, "Idan ka suma zan bar ka a nan ne. Ka kula kai ne a tsaye yanzu, idan ka suma kafin su a kai su a dawo ka wuce fa. Kawai ka dake, ka je ka yi abin da na ce maka ka fito mu tafi mu tafi. Asuba na ƙara matsowa, kar safiya ta yi a ankara da abin da yake faruwa." Da sauri ya gyaɗa kansa ya juya ya shige da ɗan gudu-gudu ya wuce can ciki yana bin zanin gadon da mama ta naɗe da kallo. Da abin da kayan da suke gefe ya wuce bayan ya share yana ta share hawaye har zuwa lokacin jikinsa bai daina ɓari ba. Da hijab ɗinta ta fito a rikice, Naila da ke biye da ita da wando da riga na bacci tana faɗin ki tsaya ne. Bata kula ta ba ta ƙarasa wajen bodyguard ta ce, "Ina ka saka aka kai mijina? Me yasa ina tsaye za a saka mamansa tare da shi bayan a yanzu na fi ta kusanci da shi?" Kansa ya sa a ƙasa daga dubanta ido cikin ido a natse ya ce, "Umarnin yallaɓai ne cewar ki zauna a gida a kowane hali." Umarninsa? Ta maimaita hakan. Ya san zai suma ne? Me yake damun mijina ne? Ka daina ce min umarninsa, ka faɗa min inda ya je na tadda shi, ai ga key ɗin mota nan na ɗauko.
Ƙin yin magana ya yi, ya matsa sosai daga kusa da ita domin ta mugun matse masa waje, kamar ta haɗe ƙirjinta da goshinta tana masa masifa. Naila da ke kuka ta ce, ita wace aka fito da ita kanta a ƙasa? Wace ce? Wace ce ita? Dama shi Taufik ɗin yana da aure ban sani ba. Kallon ke kuma awa ya mata ya watsar yana kallon ƙofar da Taufik zai fito su tafi, ko zai daina jin shirman matan nan biyu, don bai san wane irin ikon Allah ne ya ratso tafiyarsu da nagartaccen mutum irin Sharif ba. Ita Naila ta san shi ya san ta, ta san ko shi waye, shi yasa ba ta rawar kanta idan yana waje, domin shi ɗin nan da kansa ma ta taɓa nuna tana son shi, ya nuna mata tafiyar su ba ɗaya ba ce, shi da ita shi ne yanzu don raini ta duro kan Yallaɓai Taufik lalle ma. Nihad kuwa za ta ɗora masa ashar ta haɗiye a lokacin da Taufik ya fito ya yi wanka, yanzu ya saka gajeren wando da wata jallabiya ya rufe ɓangarensa. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke dubansa a kansu, ya juya da ɗan uban sauri zai bi bayan bodyguard ɗin, ya juya ya fara tafiya. Sai dai bai wani taku mai nisa ba ya juyo a firgice sakamakon riƙe masa hannun da aka yi da hannun mace. Ido cikin ido suka kalli juna lokaci ɗaya, idanunta suka cicciko da wani sabon hawaye, muryarta na rawa ta ce, dama kana da aure ne? Taufik, koyaushe kai aure? Taufik, wace mace ce ta zo saman gadonka har ka gabatar da wani abu da ita bayan ni ce mai son ka? Dan Allah me yasa baka da tausayi ne ba za ka kula ni ba? A hankali ya janye hannunsa daga riƙon da ta yi masa, taku ya yi kamar biyu ya matse mata waje sosai da yadda numfashinta ya kusa ɗaukewa a lokacin da ta shaƙi daddaɗan ƙamshin turarensa. Muryarsa a kausashe ya ce, wannan shi ne kuskure mafi muni da za ki kuma kamantawa a rayuwarki, Naila. Na kwatanta miki daɗaɗɗen kalamai, na nuna miki bana ra'ayinki. Ki kula, bana tunanin wacce take da ni za ta iya miki sassauci idan ta ga haka ko ta ji labarin haka. A yanzu rauni muke ciki, amma ni na san wace ce ita. Idan ta samu kanta, zakanya ce wacce ta iya kare abincinta. Ba ta raba nata kuma da na kowa, haka kuma ba ta so a raɓar mata nata. Ta iya killace abincin da ke tare da ita da duk yadda za ta yi. Domin akwai kunya a tsakanina da ke a tunanina, don haka ki kula. Tabbas ta tsorata da kalamansa kamar wanda ya yi wani ƙara girma daga jiya zuwa yau, haka kuma ya wani irin rikita mata tunaninta. Sai dai ba ta tunanin wannan zai wani rikita ta domin ita son sa take yi daban ne, so ne na sha'awa ko na dukiyarsa. A yanzu ta koyi son shi kuma na gaske. Don haka ta yi masa murmushi mai ciwo tana kallonsa ta ce, ba za a kirayi nasara ga abin da ba a kasa ba ma balle ba a kasa ba balle a gane wanda ya ɗauka. Ko ma wace ce ita na yarda ta min shigar sauri, haka kuma ta rigaye ni buɗe abin da nake zalamar buɗewa. Amma ka sani kokawa ta ce da kai, ba ni da niyyar zubewa ƙasa ko da sau 100 za a kayar da ni, zan miƙe na girgije na kuma damƙar abin kokawata har sai na cimma burina a kanka. Kansa ya girgiza ya juya da sauri ya bi bayan bodyguard ɗinsa, a ransa yana ayyana, ba ki san wata kokawar ta fi ƙarfin ka ja ta ba, ki gwada mu gani. Nihad kan bayansa ta bi da sauri tana masa magiyar a tafi da ita wajen mijinta. Ya buɗe motar gidan gaba zai shiga, a natse ya ce, ki yi haƙuri Aunty Nihad, ba zan taka dokar babana ba. Daga haka bodyguard ya shige motar ya ja motar da matsiyacin gudu suka bar su a nan kowacce na kumbura tamkar kububuwa. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.